Gwamnati ta sa hannunta ko hannun jari ko wani abu a cikin sport, na ɗaya kenan. Na biyu, kaga dai yanda wurin yake dai ba wani gyara sosai dai, amma da a ce gwamnati za ta gyara wurin ya zama kamar yadda muke gani a Turai, abin zai fi haka gaskiya, abin zai fi haka kyau. Kuma ba mu zaton abin zai zama kamar haka ba, saboda gaskiya a gari kamar Kano State ba a taɓa samun irin abu kamar haka ba, tournament da za a ce kamar irin su NBA draft da aka kawo gaba ɗaya players, a ce kuma as in wanda suke within adulthood an kawo su wuri ɗaya an yi buga game, kuma dukkansu daga Kano State, an yi buga wasa, wasa yayi kyau dai. Alhamdulillah dai kawai zan ce dai masha Allah gaskiya. Sani ba da yau dai za a tabbatar da komai gaskiya. Na yi farin ciki sosai saboda ko ni a garinmu gaskiya ban taɓa zuwa wani wasa da kamar haka ba. Kuma ballantana ka zo irin wannan wasa wanda akwai manyan mutane, coaches sun manya ne, sanannu ne a ƙasa, amma kusan duniya ma wasunsu, kamar wanda ya organizing wasan nan. Gaskiya sai in ce ina farin ciki sosai gaskiya. Allah ya saka da alheri. Samu nasarori gaskiya da wasan fiye ma da yadda nake tunani, daga samun su certificate, scholarship da wasu abubuwa dai, sai dai mu gode ma Allah. Na ɗaya shine gwamnati ta sa hannunta ko hannun jari ko wani abu a cikin sport, na ɗaya kenan. Na biyu, kaga dai yanda wurin yake dai ba wani gyara sosai dai, amma da a ce gwamnati za ta gyara wurin ya zama kamar yadda muke gani a Turai, abin zai fi haka gaskiya, abin zai fi haka.